A yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take shirin kutsawa cikin cinikin ɗan wasa Rodri, a lokacin kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta himmatu domin ganin cewa ta ƙara inganta kasan tayi da za ta bayar akan ɗan wasa Rodri. Idan ba a manta ba dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi watsi da tayin farko da Real Madrid ta gabatar mata na euro miliyan 50 domin ɗaukar ɗan wasa Rodri. Ɗan wasan da ba shi da wani buri da ya wuce ganin cewa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To mu ɗauka ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda rahotanni a baya-bayan da suke ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na duba dangane da yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Rodri. Amma dai ƙungiyar bata shiga tattaunawa a hukumance ba. Tana dai duba yanayin da ɗan wasan ke ciki da kuma yadda za a yi ta kawo cappa wajen ɗaukar ɗan wasan. Amma abu na farko, mataki na farko da Barcelona take so ta yi shine tana so ta tuntuɓi ɗan wasa Rodri domin tabbatar da cewa yana sha'awar komawa ƙungiyar. Idan har ta tabbatar da cewa Rodri yana so zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to za ta miƙa tayi, wanda kuma wasu rahotanni suka bayyana cewa Barcelona tana da ƙuduri na miƙa tayin euro miliyan 50 domin ɗaukar ɗan wasan idan har ya tabbatar da cewa yana so zai iya dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ake lakabi da wato da take birnin Catalonia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai, wannan ƙuduri na ɗaukar Rodri ya taso mata ne bayan da take ta lalube, take ta dube-dube domin ganin cewa wani ɗan wasa za ta kawo da zai iya maye mata Frenkie de Jong, da ɗan wasan ya tafi dogon rauni, da zai iya taɓa gibi ko zai iya kawo gibi a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yunkurin da take na ganin ta kare kambunta da kuma burinta na lashe gasar Champions League da ta jima bata lashe ba. Wannan ƙudurin ne ya sa ƙungiyar ta fara laliban ganin cewa ya za a yi, bari ta duba idan da akwai dama za ta iya kawo ɗan wasa Rodri. Sai dai a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗan wasan a Madrid ce kan gaba-gaba a fatan da ɗan wasa Rodri yake yi a ƙungiyar da yake so ya taka leda. Wasu rahotanni a baya da muka taɓa kawo muku ma sun bayyana cewa Rodri yana neman gida a birnin Madrid inda zai zauna. Kuma iyalan Rodri sun bayyana cewa ba su da wata buƙata da ta wuce su gansu a birnin Madrid, kuma suna so su ga ɗan wasan yana taka leda a Santiago Bernabeu. Ɗan wasan Rodri ya riga ya bayyana aniyarsa ƙarara a fili a bayyana cewa babu wata ƙungiya da yake son taka leda a yanzu face ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda idan har kwantaraginsa ya ƙare da Manchester City shekarar 2027 ba a can ciniki ba, to zai iya tafiya duk ƙungiyar da ke so a free, wanda kuma a wannan lokacin bai zama lallai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta iya kawo cafar ɗaukarsa ba. Yanzu ne lokacin da ya fi dacewa idan har zai tafi, ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duba da yadda shekaru ta ja masa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta fiye kulawa da ɗan wasanni da suka haura shekara 30 ba. Idan ma sun damu da shi, baya wuce ƙarin shekara kwantaragi shekara guda ɗaya ƙungiyar take bayarwa. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da aniyar ɗaukar ɗan wasan Rodri, musamman ma Florentino Perez, shugaban ƙungiyar, da ya nuna baya son ɗan wasan, sai dai matsi daga magoya baya da suka nuna a kawo musu Rodri da kuma wasu daga cikin jagororin shugabancin ƙungiyar ta Madrid ya sa Florentino Perez ya sauka daga aniyarsa, inda yanzu ya bada damar cewa a kawo ɗan wasa Rodri. Haka wasu rahotanni sun bayyana cewa Florentino Perez ba shi da alhaki dangane da cinikayyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take, domin ku a baya ma ya nuna baya buƙatar ɗaukar ɗan wasa Bernardo Silva, amma ƙungiyar ta Real Madrid ta kawo Bernardo Silva. Haka ɗan wasan, haka shugaban bai san da cinikin Marc Cucurella ba, kawai sai gani yayi ƙungiyar ta ɗauki Marc Cucurella a cewar rahoton. Hakan yana nuni da cewa Florentino Perez baya katsalandan a cikin wato a cinikayyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman ma a kakar wasa ta bana. A yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid babban abu da ta sa gaba shine ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan Rodri, kuma rahoton ya tabbatar da cewa za ta inganta ta da ta bayar na farko na fam miliyan 50, ko in ce euro miliyan 50 zuwa euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 65. Shine abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take so ta gabatar a yanzu akan domin ɗaukar ɗan wasan. Amma dai abin da Manchester City ta fi buƙata shine a bata euro miliyan 70 zuwa 75 domin ta sallamar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sifaniya wanda ya jagorance ta lashe gasar cin kofin wato a duniya. Idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kawo Rodri, ta kawo ɗan wasa na bakwai kenan ya zuwa yanzu tun bayan da ta ɗauki Jose Mourinho a matsayin sabon kocin da zai jagorance ta. Ya ƙungiyar ta kawo ɗan wasa Ibrahima Konate, ta kawo ɗan wasa Denzel Dumfries, ta kawo ɗan wasa Marc Cucurella, ta kawo Bernardo Silva, ta kawo SP Carlos, ta kawo Yan Diomande, yanzu kuma tana sa ɗan wasa a Rodri a gaba domin ganin cewa shi ma ta kawo shi filin wasa na Santiago Bernabeu. Shin idan ƙungiyar Madrid ta kawo Rodri, muna ganin babu wata ƙungiyar da za ta ba wata tawaga da za ta kai tawagar Madrid a kakar wasan da za mu shiga, ko Barcelona za ta iya ƙwace cinikin da ɗan wasan?